Ya yi hugging ɗinta sai da tsigar jikinsu ya tashi. Saurin sakinta ya ita kuma ta ƙara maƙale masa. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ƙoƙarin cire ta daga jikinsa ya yi, "Pretty, sake ni mana, na gaji da tsayuwa. Yayana, ban gaji da jin ƙamshin turarenka ba." Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Haba Pretty, yanzu saboda ƙamshin turare ba za ki bari in zauna ba?" Sakin shi ta yi kana ya ja hannunta suka zauna saman sofa. "Pretty, je ki ɗauko littattafan da na siyo miki, za mu fara darasi." Wani tsalle ta kana cikin farin ciki ta shige bedroom ta ɗauko littattafan ta dawo. "Yaya na, ga su." "To zauna. Kuma ki mai da hankalinki sosai, bana son koya miki karatu amma ki mai da hankali." "Zan ma mai da hankali sosai yayana." "Yauwa ƙanwata." ABCD ya fara koya mata, amma ga mamakinsa ya ga tana karanta har zuwa Z. Bai gama shan mamaki ba sai da ya fara koya mata 1 2 3, shi ma da ta kai har 100. Shanye mamakinsa ya koma ɓangaren su harfa, shi ma nan ya ji tana karantawa raɗau. "Pretty na, wa ya koya?"
Haka ya yi ta koya mata. Da yake Aisha akwai ƙwaƙwalwa, nan da nan ta hardace. Bayan ya gama koya mata karatu ya zuba musu abinci suka ci, kana ya kunna musu TV suka fara kallo har bacci ya awon gaba da su. Washe gari bayan sun kammala abin da ya kamata ya ɗauke ta suka fita, bai zame da ita ko ina ba sai wata unguwar Mabera. Wata makarantar hadda Alƙur'ani ta Ɗahiru Usman Bauchi, nan ya siya mata fam ya cika, ya yi mata duk abin da ya kamata, sannan ya yi ma malaman bayanin matar aure ce. Saboda ya ga akwai maza amma ajinsu daban. Nan malamin suka shaida masa cewa babu wata matsala, akwai ajin matan aure. Wata matashiyar malama suka kira mai suna Ilham. Malam Yusuf ya ce mata ga sabuwar ɗaliba nan, ta kula da ita saboda ita matar aure ce. Ta ce ba laifi. Hannun Aisha ta ja suka shiga ciki, sannan Usman ya yi ma Malam Yusuf godiya ya wuce wurin aiki.
Sai kula take da Aisha kamar sun san juna. Haka rayuwa ta tafiya saboda har boko Aisha ta fara zuwa. Yanzu wata wayewa ce ke shigar Aisha, ta canza sosai. Ta ƙara zama 'yar gayu, duk wannan abin da taimakon Ilham ne, domin ta fahimci Aisha bata san komai ba, musamman rayuwar aure. Dan yanzu har sa Aisha take kafin Usman ya dawo wurin aiki ta yi kwalliya ta ɗaukar hankali. Sai dai Usman ya yi ta haɗiyar yawu saboda kwana biyun nan Pretty na ɗaukar hankalinsa. An yi hutun makaranta. Aisha na zaune falo tana kallo sai ga kiran Ilham ya shigo wayarta. Saboda har waya Usman ya siya mata. "Hello Pretty yayanta, ya kike?" Dariya ta yi kana ta ce, "Lafiya lau matar mijinta." Fira suke yi sosai sai da mijin Ilham ya dawo sannan suka yi sallama. Akan gobe Ilham za ta kawo ma Pretty ziyara.
Washe gari tun safe tashi ta fara gyaran gida, haɗa breakfast, ta yi wanka, Usman shi ma ya shirya ya fito suka ci abinci, ta raka shi ya wurin aiki. Bayan ya ba ta turaruka ya ce ta ba Ilham idan ta zo. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Wuraren ƙarfe 11 sai ga Ilham ta kira ta. Tana waje, fita ta yi suka shigo tare, nan suka shiga fira tare suka shiga kicin suka haɗa abinci mai rai da lafiya da kunun aya. Bayan sun kammala suka koma gyaran gida. Ilham ta ɗauko ma Pretty kayan mata ta haɗa mata. Aiko Pretty ta ce bata san da wannan ba. Ilham ta sha mamaki ta kalli Aisha ta ce, "Yanzu Aisha kina nufin duk iya zamanki da Usman bai taɓa neman ki ba? Ko ke ce baki ba sa haƙƙinsa?" "A'a wallahi Anty Ilham, yana dai nuna alamar yana son taɓa ni, amma kuma sai ya fasa. Iyaka ya rungume ni ya shafa bayana." Nan dai ta ba wa Ilham labari yadda suke zama ita da Usman. Shiru Ilham ta yi sai da ta nisa kana ta ce, "Yanzu na fahimci inda matsalar take, bari in baki wasu littattafan Hausa ki fara karantawa sannan ki amfani da abin da kika ga marubuciyar ta rubuta. Sannan waɗannan kayan hakkin kullum idan ya fita ki dama da madara ki sha safe da yamma, kar ki yi wasa. Sai wannan humrar ki rinƙa shafa ta idan za ku kwanta, ba sai na miki sauran bayanin ba. Kuma don Allah Aisha, idan har ya fara neman haƙƙinsa ki basa, kar ki hana masa. Kin dai san hukuncin matar da take hana mijinta haƙƙinsa ko?" Ɗaga mata kai ta yi, kana ta ce, "To yanzu ni zan tafi. Ki fara karatun littafin nan, idan ya kusa dawowa ki ajiye ki yi wanka, ki shafa wannan humrar, waccan kuma sai za ku kwanta, kuma ki ɓoye kayan nan kar ki bari ya gani." "To Anty Ilham, na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Har wurin da ta ajiye motar ta ta raka ta. Ta ba ta kyautar da Usman ya ce idan ta zo a bata.
Godiya Ilham ta yi sosai sannan ta ja motarta, ita kuma Aisha ta koma cikin gida ta fara karatun littafin da Ilham ta bata. Bayan ta kammala karatun littafin, wanka ta shiga. Bayan ta fito ta shafe jikinta da mayuka masu ƙamshi sosai. Gashinta ta fara gyarawa, ta cakuɗe shi da mayuka masu ƙamshi. Tsinke ta sa ta raba gashin gida biyu. Rabi gefen fuskanta, rabi kuma ya bayanta. Wata riga ce ta sa blue marar hannu, iya cinyar rigar ta tsaya mata. Masha Allah, rigar ta karɓi jikinta sosai. Duk wata halitta ta cika ya mace ta fito jikinta. Jan baki ta shafa red color, ta shafa kwalli wanda ya ƙara ma manyan idanuwanta kyau. Wasu takalma ne ta saka masu tsini baƙaƙe, sai 'yan kunne fashion da agogo. Masha Allah, faɗar irin kyan da Pretty ta yi ɓata lokaci ne. Ta haɗu sosai kamar wadda za ta gasar sarauniyar kyau. Duk inda ta gifta sai baza ƙamshi take. Falo ta dawo ta zauna tana kallon TV. Ƙarar motar Usman ta ji, ta shige bedroom ta shiga ta shafa humrar da Ilham ta kawo mata. Kana ta fito don tarbarsa. Da sallama ya shigo, kasa ƙara sallama ya yi, baki sake yake bin Pretty da kallo. Sai taku take cikin salo mai rikitar da mai kallonta har ta ƙaraso inda yake ta rungume sa tana faɗin, "Oyoyo yaya man." Ɗago fuskanta yayi suna kallon juna. Hannunsa ya sa ya shafi gefen fuskanta kana ya ce, "Oyoyo Pretty na, ya kike?"
Ta ce, "Ba lafiya ba. Me ya same ki, Pretty na?" Sai da turo baki kamar wata 'yar yarinya kana ta ce, "Na yi kewarka ne yayana. I miss you." "Me too, my pretty na. Me kika tanadar ma yayan naki?" Murmushi kawai ta masa tare da jan hannunsa suka shiga falo.
Kasa daurewa ya janyo ta jikinsa, yana shinshinar jikinta kamar wani tsohon maye. Tun daga wuyanta har zuwa cikin rigarta, duk ya rikice. Ƙoƙarin cire mata riga yayi, da sauri ta sa hannu ta riƙe rigar, cikin rawar murya ta ce, "Yaya man, mu je ciki ka ci abinci ka yi wanka." Ɗago jajayen sexy eyes ɗinsa ya yi, cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Please Pretty na, ki taimaka ma yayanki, kin ji?" Raurautai da idanuwa kamar za ta yi kuka. Tuno maganar da Ilham ta yi mata ne ya sa ta ce to. Ai bai san lokacin da ya rungume ta ba ya fara kai mata hot kiss ta ko'ina. Ganin tsayuwa na neman gagararsa, dole ya ɗauke ta sai bedroom. Pretty kuwa ido ne ya fara raina fata. Ya yi fatali da rigar jikinta, romantic ɗinta yake ta ko'ina. Tun tana jin daɗi har ta dawo tana jin zafi. Sauya salon wasan ya yi, ya fara neman haƙƙinsa. Ya sha wahala sosai kana haƙansa ya cimma ruwa.
Sai da ya dawo hayyacinsa sannan ya ga ɓarnar da ya tafka. Ko motsi Pretty ba ta yi, hankalinsa ya mugun tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pretty na, Pretty na, please kar ki min haka. Ba zan ƙara ba. Na yi miki alƙawari. Kin ji, Pretty na?
Ganin bata ko motsi ya ɗauko ruwa mai mugun sanyi ya zuba mata. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fashe da kuka mai tsuma rai. Lallashinta ya shiga yi da kalamai masu tsayawa a rai har ta haƙura ta daina kuka. Ruwan zafi ya haɗa mata sannan ya ɗauke ta ya gasa mata jikinta sosai. Kana ya baro ta ta yi wanka sannan shi ma ya suka fito. Ya shirya ta. Ko tafiya bai bari ta yi ba, ya ɗauko ta ya dawo da ita falo. Ya haɗa musu abinci. Nan ma sai da ya lallashin sannan ta ci kaɗan saboda ba ta jin daɗin bakinta. Zazzaɓi ma take ji. Bayan sun kammala cin abincin ya janyo ta jikinsa yana mata tausa har bacci ya ɗauke ta. Cikin shauƙi yake kallon fuskanta yana shafawa yana sakin wani lallausan murmushi da shi kaɗai ya san fassararsa.
Washegari, da kansa ya yi aikin gida ya haɗa musu abincin safe. Sai da ya kammala komai kana ya je ya yi wanka, ya haɗa mata ruwan wanka. Yana fitowa tana tashi, ɗaukar ta yi sai banɗaki. Ta yi wanka suka fito, mai ya shafa mata da kwalli da jan-baki. Riga da wando ya ɗauko mata, wandon iya gwiwa baƙi, sai riga iya cibiya pink colour, sai hula baƙa. Masha Allah, kayan sun karɓi farar fatar jikinta sosai. Hannunta ya ja suka nufo falo, saman kafet suka baje ya zuba musu doya da ƙwai da tea. Pretty ko sai shagwaɓa take zuba masa. Duk ya susuce sai tarairayarta kawai yake. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wata irin shaƙuwa da soyayya mai tsayawa a rai ta ƙara shiga tsakaninsu. Komai tare suke yi, wani lokacin har wurin aiki yake zuwa da ita.
Wasa-wasa tafiyar ta yi nisa. Pretty har ta kammala karatun sakandare, ta yi saukar Alƙur'ani mai girma.
Girma ya ƙara taso mata, ta zama cikakkiyar mace mai aji ba kamar indan ƙauye ba da kuka sani. Sai dai yanzu abin da ke damunta, duk lokacin da ta yi ma Usman maganar iyayensa, nan da nan yanayinsa zai sauya, sai ciwon kai da ke wahalar da shi. Abin na ɗaure mata kai sosai. Tana son gaya ma Ilham ko shawara ta bata, amma kwana biyu ne da zazzaɓi take fama, ga tashin zuciya da amai ya sa ta a gaba. Har sun kwanta bacci amai ya taso mata da zazzaɓi, dole Usman ya fito da mota sai asibiti. Test ɗin farko ya tabbatar da Pretty na ɗauke da ciki har na tsawon sati 6. Murna wurin Usman abin ba a magana. Tana fitowa wurin dakta ya tashi ya rungume ta, jama'a sai kallon su suke yi gwanin burgewa. Kunya ce ta kama Pretty ta fara bubbuga bayansa ya sauke ta. Amma ko a jikinsa, sai ma ƙara riƙe ta da yi. Mota ya kai ta sannan ya shiga kemis ya siyo mata magani. Suna kan hanya ne ya kalle ta ya ce, "Pretty na, me yake buƙata in siya miki saboda bana son ki bar min baby na da yunwa?" Shiru tai saboda ita yanzu kunyarsa take ji. "Pretty na, wai ba za ki yi magana ba?" "Yaya man, bana son komai." "Haba Pretty, wahalar da ni kike so ki yi ne? To ki faɗa min ko kuma muna zuwa gida ki ban haƙƙina." Da sauri ta ce, "Burger da shawarma da mango juice." "An gama, Pretty na." Oasis suka shiga ya siyo mata abin da ma bata ce ba. Kana suka wuce gida. Sosai Pretty ke samun kulawa wurin Usman da ƙawarta Ilham. Yau ma gidan Ilham ya kai ta, suna fira take gaya ma Ilham halin da Usman ke ciki idan ta yi masa maganar iyayensa. Ilham ta ce, "Gaskiya Aisha, mijinki na cikin tsaka mai wuya. Ga dukkan alama asiri ne ke jikinsa. Shi ne dalilin da ya sa yake shiga wannan mugun hali idan kika yi masa maganar iyayensa. Amma ga wata addu'a ki rinƙa karanta masa, Falaki da Nasi da Ikhlas da Kafirun da Ayatul Kursiyu cikin ruwa, kowacce ƙafa 7 ya sha. Sauran ki shafe masa jikinsa har zuwa sati ɗaya. Duk sihirin da ke jikinsa zai warware da kansa, zai kuma nemi iyayensa."
Kai, amma na gode sosai Anty Ilham. Allah ya bar zumunci, amin. Fira suka ci gaba da yi har Usman ya zo ɗaukar ta suka yi sallama. Bayan sun dawo gida washe gari, Pretty ta yi addu'ar da Ilham ta gaya mata ta bashi ya sha. Ta shafe mai jiki. Kullum sau uku har sati ya cika. Tana son yi mai magana amma tana jin tsoro, sai kawai ta ci gaba da yi mai addu'a da ruwan zamzam yana sha. Cikinta har ya shiga wata 5. Suna kwance bayan ta gama bashi ruwan addu'a bacci ya ɗauke sa. Tana zaune tana tunanin halin da mijinta ke ciki, sai gashi ya farka ya sharkaf da zufa duk sanyin da ke cikin ɗakin na AC. Kallon Aisha ya cikin farin ciki ya ce, "Pretty, ki haɗa min kayana, gobe zan je Borno wurin iyayena." Wani farin ciki ne ya kama Aisha, yau Allah ya karɓi addu'arta. Mijinta zai je wurin iyayensa. "To yaya man, yaushe za ka dawo?" "Sati ɗaya zan dawo mu tafi tare don ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba. Garinmu za mu koma." "To amma ni kaɗai zan rinƙa kwana a nan?" "A'a, ki yi ma Ilham magana ta turo miki ƙanwarta Hanan ta rinƙa taya ki kwana. Da safe ki kai ta makaranta, ga mota ta nan, kin iya tuƙi ki rinƙa kai ta, ga ATM card ɗina nan. Duk abin da kike buƙata na kuɗi ki cira kawai, ko nawa ne. Jirgin safe ni zan shiga." To, kayansa ta haɗa masa tsaf cikin sabbin akwatunan da ya siyo mata na kayan haihuwa har guda 10. Guda ɗaya ce kawai ba a zuba mata kaya ba, wai duk ita da bebinta. Washe gari tun asuba ta haɗa masa abinci da duk abin da yake buƙata saboda ya kira abokinsa ya yi masa booking ɗin jirgin safe. Ko da ta kammala har ya shirya suka ci abinci kana ta ɗauko akwatinsa suka fita. Mota suka shiga, ita ta ja motar har filin jirgi. Ƙarfe 8 aka fara kiran mutane suna shiga jirgi har layi ya zo kansa. Riƙe sa ta yi ta fashe da kuka mai ban tausayi. Jikinsa ne ya yi sanyi kamar ya fasa tafiyar, amma ya daure ya fara ƙoƙarin cire ta a jikinsa. Amma ta ƙi sakinsa sai ma ƙara sautin kukan da ta yi. Mutane sai kallonsa take. Rungume ta yi sosai sannan yi mata kiss a goshi ya raɗa mata kalamai masu daɗi sannan ta raka shi ya shiga jirgi. Sai da jirgi ya tashi sannan ta ja mota sai gidan Ilham.